Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a waran yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari?
A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Allah ɗanka zai zama gawa. Wallahi zan yi ɗuri, wallahi jin harbe shi kashe shi.
Wallahi da ka taimake ni.
Akwai rigar uwa da uba da zaka ba da kuɗin su 50,000, sai kuɗin na gani ina so shi kuma zaka ba da 120.
Ana nan aka tada magana. Rudu ya rudu. Muka ce mu a duk duniyan nan in dai har aka zauna fada to tabbas, domin wancan zuma ne fa ta zo ta fasa gari. To na aka je.
Kwantar da hankalin ku, ɗaya zan kashe ba yawa. Mai gari.
Ya rufe.
A'a a'a, ku dakata, ku dakata.
Ya rufe ka.
Ranka daɗe. Ka shaidi na kawo.
To.
Ba tashin hankali na zo yi ba.
To ba tashin.
Amma ka shaidi na zo. Ka kwantar da hankalinka, wallahi mutum ɗaya zan kashe a garin ba yawa.
Hankali za Tashi.
Domin ido na idan balele ɗan gidan Markabu, wallahi kwanan sai ya ƙare.
Marƙabu abokina ne, ɗansa kuma ɗanmu ne, kai haƙuri.
Ranka daɗe.
Kai haƙuri, ka zo mai sulhu ai sulhu.
Ranka ya daɗe, barin faɗa maka, yanzu ma na wuto liman ya tara yara ya haɗa su da itace, yana raɗa musu abin da ba a ji. To na faɗa masa shi ma. Shi ma na faɗa masa. Balele shashashen yaro ije tadda shashashen yata suka taru suka yi aikin shashanci, yanzu ga shashanci ya samu a kundinta.
Ita ce ta faɗa?
Zan yi ƙarya ne?
A duk garin nan akwai mai gaskiya ka ne?
To ba na ƙarya wallahi, mai gari na faɗa maka, ni na fi son kare da mutum.
Na?
Na fi son kare da mutum. Allah ehe, kuma wallahi tallahi ido na
Ka ce gaskiya da bindiga aka ba daɗi.
Ido na idan balele, wallahi kwanan sai ya ƙare. Tashi mu je.
To kuma ka ta ya ka ba kaga raka su.
Waye zai
Je wurin yajin da kai mata magana ka ce don Allah.
Wurin ka daɗe, me yasa duk wani abu da zan sha wahala ko raina ya tafi kai ka fi ƙoƙarin ka tura ni? Ha ba ranka daɗe.
Tura ka. To waye fadan?
Yanzu gashi kirikiri ma ina neman in samu matsira a nan, na shiga rigar ka koro ni.
A wannan riga guda nawa take? Haba do Allah, haba hanzi, ka daina ma mutane wannan.
Ka kiyamun laili da kana yi in na shiga nan na shiga na tsira.
Sarauta bawa. Ni sarauta nake yi.
Kiyamun laili Sallar dare.
Shi na gada. Wani abu ne daban.
To.
Eh, asiri wannan sirri ne.
Wai mama, ina za mu je?
Ina ruwanki da inda za mu je?
Ni wallahi ba.
A'a. Ina ruwanki da inda za mu je?
Bari in tado Sahila mu tafi ta.
A'a, saboda me za ki taso ta ina ruwanki? Ki dai ki biyo mu.
Da tsohon daren nan wai ku tashi mutum yana cikin bacci.
To ki min rashin kunya, kar ki biyayya ga abin da na ce. Ina ruwanki? Alheri ne ko ma menene?
To amma ba za a tafi da rana ba sai da daddare.
Ina ruwanki? Haka kawai?
Kai, Alkulu.
La, asiri ya tono.
Alkulu. Ina za ka?
Sannan.
Allah ya taimake ka.
Amin amin.
Ai Allah ya taimake ka, ƙoƙari muke yi kaya mu rage saboda baƙi 'yan ɗaura aure gobe za su shigo.
Eh, ƙwarai.
Yanzu da daddaren nan suna kan hanya.
Ai gari gari za a zo ɗaurin auren nan.
To shine muna wannan ɗaki nawa na kusa da kicin. Na ce to a kwashe kayan nan za mu kai maƙwabta.
Ho, duk akan da ya ɗaurin aure na ne.
A ƙwarai.
To kuma nan kaɗai ai muna nan muna ta shiri.
To ai ni bayan na tafi gida.
Eh.
Kasa kwanciya ne.
Allah sarki.
Ya zan yi a ce za a ɗaura aure da safe kuma ba da sadaki?
Ai mai gari akwai alƙawari, hi isa muke son ka a garin nan.
Allah.
Ba ganin sato hanya ne?
Eh, haka haka.
Ba rawani.
Haka an faɗa ma liman ɗin?
Liman a ya muka bari ne ko za ka tusa ne?
Eh.
To maza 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 ku yi don Allah baki saboda gida.
Ba sai an ƙirga ba. Ai ba za ka yi ƙwange ba. Ba mai gari zai ƙarya kuɗi ne?
To don Allah ku hanzarta ga gidan ya fes.
Komai lafiya.
Saboda a san zan aure yarinya ba zan ban.
Ƙwarai, ɗan ya shatab kuma. Wallahi.
Maza ku maza ku maza ku gyara gida.
To Allah ya ba mu sa'a.
Ko kafa mana. Kai ba ka fata hankali ba. Amma kana tafiya kuna irin wannan tafiya zai mu zama shirme ba.
Gaskiya ne.
Kafin shi mutumin naka ya fito bar abu an daura tunda ɗaurin aure na wani.
To, ai bin ka dai muke mu je.
Shi zan samu kwan yaki. To ku zo da ku sauri. Yana ta yana bacci bai san ma me ake ba.
Kai. Ha, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ga ma ajiye kuɗi na gani amma mu kullum kuma yanzu shine zan abun shiga nema. Gashi yanzu ina motsa boshe gani harbe na a banza ofi. Kai.
Amma an yi takadirin yaro. Shi bai barka ka koma dawa ka je ka nemo mana abinci, shi kuma bai kamu ba. Amma anya kuma gida ba za mu kai shi kotun birni ba a je a ɗaure shi.
Kotu?
Eh.
Kotu fa kika ce?
To ai akwai alƙali a birni.
To alƙalin birni kike faɗa, ni kuma alƙali a dawa. A nan ne gida fa, a karkara ne ake kira na sarkin dawa, amma ni a daji ƙanin ajali sunana. Ni ne mai raba ɗa da mahaifi, mai raba aure. Wallahi na fita dawa yanzu zan kashe ɗa in bar uwa, ko in kashe uwar in bar ɗa, na barewa ko zomo.
Eh.
Ha?
Ai na naman dawa kake faɗa.
To shi wannan idan an kai shi alƙalin birni ba gidan yari zai tura shi ba? To ni idona idan ganin yara nan sai na tura shi lahira.
Assalamu alaikum.
A wa alaikum. A.
A'a. Ciao. Sani da zuwa.
Sannan ki da zuwa.
Yawwa, sannun ku.
Kin shigo?
Sannu.
Wallahi.
Sannu da zuwa.
Ya muka ji kuma da haƙurin wannan abin da ya faru.
To, ya za a yi da kaddara Allah. Ai sai haƙuri kawai. A yadda aka iya.
Ba komai. Kuma insha Allah duk abin da muka tattauna da mai kuɗi za ki je daga bakinta.
To shikenan, nagode, Allah saka da alkhairi. Nagode, nagode. To shikenan, a'a. Farautar za a tafi ne?
Wani irin dawa? Ai ina nan a gari ina farautar yaron nan.
Farauta?
Ƙwarai kuwa, farautar mutum.
Farautar mutum?
Ƙwarai kuwa.
Kamar ya ban gane ba.
Wannan yaron mana ɗan iska da ya mana aika-aika. Ai mu za ki ji sauran, bari ya shiga.
Oh.
Mai kuɗi bari shirya.
Ga kujera.
Ku zauna, ai bari shirya. Bari kimtsa.
Kin san wannan kujerar tawa gaba ɗaya kwana biyu ne ban ga kafinta ba. Ayyo Allah.
Wato shi ainihin wannan yaron maganan nan ta bayyana kenan?
Ta bayyana ɗan iskar yaron nan.
Ke dan Allah ƙawata.
Ai da na gaya masa karki ga yadda ya jajanta miki. Ce ya yi ma In Allah ya da in kika zo, in dai har kina so ki koma, to fa na raka ki wajensa.
Haba dan Allah dan Annabi, haba ƙawata. Ai wannan ma faɗa ma ɓata baki ne. Sai na gaya miki ina son na koma. Ni dai kawai fata na Allah ya sa dai mutumin na aikinsa kamar yankan wuƙa.
Ayya, ai ko takobi ba zai gaya masa kaifi ba.
Yawwa, haka nake so.
Kin ga duk wannan rigimar da ake yi da mai gida, da a taɗo mai har rigingimu ki ga ya tsallaka shi, to wallahi shi ne yake masa aiki.
Eh. Alhamdulillahi, yaushe za mu je dan Allah?
Kwantar da hankalinki, ai kamar ma an yi an gama.
Shi kenan, na gode. Kai, amma na ji daɗi.
Kawai abin da nake so ki yi farin ciki, ki kwantar da hankalinki.
Hankali na a kwance ki kamar tsimma a randa. Wallahi idan na koma gidan mutumin nan.
To, kuka dai ko mai dalili haramun ne. Ballantana haka kawai muna zaman zaman mu ko ciki kake koshi ka fara wannan kuka.
Ka kalli yarinyar nan san taleliya da ita, kyan kowa kyan wanda ya rasa. Saboda Allah da Annabi ai ta jayayya a kanta. Ita da ba daga cikin wahala ta fito ba, daga ganinta.
Ai da yake kin gani ba wani kallon ta nake sosai ba, ban san kamannin ta yadda suke ba, zan gane ba. Dan gyara mu ga. Dan matsa. Kuma ba haka ne. Haka ne ƙwarai kuwa. Wato yadda duk yadda na fuskanta wannan yarinya lallai daga gidan arziki ta fito. Tabbas in ka kalle ta jikinta kam tabbas wannan yarinya haka dai wallahi tallahi.
Ai ta jayayya a kanta, duk gari a ce sai jayayya ake a kanta.
Dole ba komai, komai ya farko zai yi ƙarshe. Ke yarinya ki kwantar da hankalinki, kin gane? Eh, in Allah ya so yau babu wani abu da zai faru. Ki ɗauka komai ƙaddara ne.
To, bari zan je nan makwabta an yi mana haihuwa, zan je na yi barka.
To.
To, ke kuma tashi mu tafi mana, ko tashi ki raka ni.
A ban gane ba. Ina za ku?
Mu tafi gidan sunan.
A'a, to ita da ba a gama yanke mata hukunci ba a gari, ko manyan gari yau za a ƙara zama an jima kaɗan a kanta, kuma an neme ta in ce tana ina.
Eh, kuma gaskiya fa haka ne, magana ta Allah haka ne.
A ke ma kin san wannan bai yi ba, ko ba haka ba ne?
To shikenan, eh, bari in tashi.
Ai ba zai yiwu ba saboda kada a neme ta, bari in je ƙofar gida in ci gaba da lazumi.
To shikenan, to shikenan.
Kin gane ai? Eh, sannu. Ƙwarai kuwa. A'a, ke babban gida ce ko? Wallahi tallahi.
Me ka manta ne?
A shi kenan.
Suhaila, abin da zan gaya miki, kada wani izo ki fata soro. Babu ruwanki da kowa. Ranka shi daɗe.
Kai, Sadiya ke wai baki san cewa wai shi nazari yana da matsaya ba ne? Eh? Haba dan Allah dan Annabi.
To zan fita.
To
Kaɗan ban wani abu.
ni nan da ke ganna billahi allazi haka nake. Garau. Dan kin san dai ƙasan nan dai muna shan nefa, muna shan gashi.
Na ga ranar da Allah zai baka kuɗi a cikin gidan nan. Kullum yau mun ta kake baka da ko sisi kullum a gidan nan baka da shi, to wallahi babu za ta yi maka katutu a tattare da kai.
Ke da haka na auro ki? Yanzu ke in kina magana babu, ko? Haka kika zo gidan? Me kika ci kike wannan ga kinan gari guda?
Ai abu ne wannan na Allah, ka san kuma jiki jiki ne. Kowa da yadda Allah ya yi shi ba.
Ya ni wannan ba ma mutuwar ki ba, makarar da za a zuba ki yanzu shine aiki. Kin cikin yi jagab da ke kuma kina magana babu babu, to ƙasa kika ci a gidan?
To ni dai zan fita. Kan na ji zance ya bambanta. Ga yarinya nan, yanzu nan sai in ji an ɗaura aure.
Ban gane ba.
In ka ɗaura aure, a ci amana ta.
Jikar yar cikin ciki na. Jika yarinya ke matsalar ki kenan. Ƴar jika ki ke yanzu jika za ki zo kina kishi da ita? Ina ke ina kishi da jika? Mu tsakaninmu da jika sai wasan jikoki.
To ai daga nan ake cin amanan mutum, daga jika sai a ɗauko ƴar jika jika ta sai a ɗauko ta, sai kawai in ji ana ta in gyara kaya za a shigo da amarya. Ka gani an gama da ni.
Allahu, a wannan kuma Allah ne ya kadarta kamar yadda Allah ya kadarta kiba inda kika faɗa. Ai aure ma an yi shi Allah ne ya kadarta shi ko?
Allah dai isa waƙi.
Amin.
A Allah dai isa waƙi, amana ta kar a ci, ni dai na ƙara Nana ta.
A sauka lafiya.
Sai na dawo na tafi.
To ki rage fita in dai ba kya son haka, ki rage fita. Kaga yarinya ga ta nan ƙaurinta ka ɗaura sa, amma wai tana magana wai ba ni.
Wani wayo ba kowa a gidan. Billahi lazi. Kai.
Baba, kisan kai zaka yanzu baba?
Eh. Kisan kan zan yi. Iyakar dai in na kashe ka Abuja. Ko gwaran ba za a wuce ba. Iyakar dai mu tsaya a Abuja.
To ina gani ɗanka ne.
Ina makullin mota ka ce baka ɗauka ba ko?
Ni wallahi ban ga makullin ka ba.
To shikenan. Daga yau abin da zan ma kyawun gargaɗi, kai da mota na raba ka da ita. Idan ka sake zuwa gaban mota ko ka taɓa ta, tsakar dare zan burma ma ita, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Du?
Eh wallahi. Ya ka. Kai ka kiyayen, kai ka kiyayen, billahi allazi ka kiyaye ni. Ba da kyau. Bata fa nake bat. In baka sani ba. Da ka yi biyayya sai in baka sirrin. To amma da yake baka da mutunci, yasa ba zan ma saurare ka ba. Amma da ka biye mun, akwai abin da zan baka, kana bin jikin mu. Kalli dan, kalli dan uban kalli. Ne yanzu ina rabiya sai ka ji sai shiga cikin kwanan nan.
To ni zan gaje ka, ka ban mun baba.
A ina? A ina za ka shiga cikin?
Wayo!
Ko na burma maka. Na burma ma billahi wallazi rahmanu. Na ƙarami. Bunne in fita ƙofar gida ina tambayar ya ake an binne mutum ya ake. Iyaka dai a ce.
Amma mai gida sai ka tashi ka yi tsayin daka. Saboda ka yi duk abin da ya kamata kai saboda kar ya rasa yaro.
Ke dai ki kwantar da hankali. Ba dai sun ce idan Allah ya kai mu bayan azahar za a zauna ba, to Allah ya kai mu. Zan iya bakin ƙoƙari na. Kai kuma Nura, ka je da lamarin nan yake. Wannan zaman da za mu yi a fada kamar kotu ce. Ita kuma shari'a kamar mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Sai dai mu yi fatan jin alkhairi da kuma nasara. Ka ji ko?
To Allah ya ci shi mu alkhairi.
Amin.
Wai ya dai Baushe?
To ni yanzu hantsi, in akwai wani abu da yake damuna a duniya shine rashin kama yaron nan a hannu.
Wai balele?
Balele.
Ya ai kai ne ka ganin damar ya zo hannun naka. In banda abinka, ai irin wannan abin ya faru aiki ake da lura. Da ka je gida ka samu wannan labari, ba zuwa za ka ɗau janjami ka fito kamar za ka je ka yi yaƙi ba. Sai ka ja bakinka, ka yi shiru, bakinka alaikum yaron na cikin abokansa suna wasa. Sai ka carab ka kama shi, duk abin za ka yi sai ka yi.
A'a hantsi, a'a hantsi, ai dan baka fita dawa ne.
Eh.
Ai in zomo ya taso ko gada ta taso ai ba a shiru. Sai dai a ce gabar mai hankali duba yamma.
To.
Wallahi tallahi na samu wannan yaron sai na tura shi lahira.
In ka kai shi lahira to da za ka yi shari'a kuma?
Da ubansa shine zai ce bai yadda ba?
A.
Ko da wa?
To mu ma dai da muke abokan uban, alaƙan mu ta abota daban. Kai kuwa amini na ne, ba kuma zan so a ci amanarka ba. Amma ina Baushe?
Na'am.
Ka kwantar da hankalinka, zan tsara ma yanda za a yi ka kama yaron nan, amma fa ba magana kisa in ka yadda.
To, na yadda. Ni kuma wallahi ka tsara min na kama yaron nan a hannu, ni ma zan maka wani abu gagarumi babba.
A yau ni sai dai ka yi ƙoƙari yanda matata za ta dawo.
Jummalo?
Yi.
Wannan ya fi komi sauƙi. Ai kamar gamo da kasawa ne. Allah kamar ka nuna min barewa ce ka ce ga ta nan kawai. Ka bani guri, ka ga yadda zan mata haka in ɗauke ta ɗib in raba ta da mijinta.
To alhamdulillah. To ni ko zan ma wannan aikin.
An gama wannan. An gama wannan.
Mun gama.
Mun gama.
Wato na fuskanci duk fa wannan gwagwarmaya da tashi faɗi da ɗauki ba daɗi da ake yi a garin nan saboda ke ake yin sa. Eh, saboda ke ake yin sa. Saboda duka kowa ya taɓe ya taɓa kwarinsa, jira yake ki ce masa cas. Wato masoya ne, kina da farin jini, Allah ya miki farin jini yarinya. To ga dukkanin alamu ina ga komawa za ki yi gidanku, a iyayenki su ya kamata a ce sun ɗaura miki aure, kin ga ba wani ba. Tunda dai ke Allah ya yi ki mai farin jini, kina da farin jini sosai sosai, kuma a ke ba jahila ba ce. Wannan shine magana.
Malam, gaskiya ni bana so in koma gida.
To ai ke ɗin ce wato gaba ɗaya kin rukurkuta garin wallahi.
Allah ya yi ki san taleliya mai kyau, can kowa kin wanda ya rasa. Ni kaina ɗin nan fa kawai dai dan dai ina dan tofa addu'o'i masu koran mugu. Amma in ba haka ba, wato wa iyazu billah, akwai matsala. Kin gane ai.
In dai kana so na to kar ka bari a maida ni gida don Allah malam.
Allah. Ai to ni ai na daɗe ina son ki dama. Ai wannan wato bari ki gane ba. Ai malamai na kirki ba sa wuce ta yi.
Wallahi ina son ka, ni kaf a cikin su ma na fi son ka, ni kai nake so in aura duk cikar su.
Eh to yarinya ina ga kin yi zaɓi na gari saboda ai an fi son mutane masu ilimi. Ana son mutum mai ilimi tunda dai ni kike so a za mu ga yadda za a yi baki koma gidan ban Allah da. Kin gane ai saboda yanzu wayancan da suke ta kokawa a kanki daga ɓarawo sai mai danna dukiyar marayu ko sai tsohon kartagi ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To in kin ga kina son wani kuma a ciki to Allah Allah ni kike so.
A'a ni kai nake so, ni na fi son ka duk a cikin su. Kawai dai kar ka bari a maida ni gida.
Salamu alaikum.
A markabu markabu kwana biyu ina gajiya lafiya kalau kwana biyu
Alaga ta mala. Ba alaga ta mala. Lafiya lau ta mala. Lafiya lau wallahi. A lafiya lau wallahi. Alaga ta mala.
a fatan dai lafiya dai.
Can ana. A lafiya lau alaga ta mala.
A to markabu manya yawwa me ke tafe da kai?
Alaga ta mala. Ya gida.
Lafiya kalau.
Wato alaga ta malam, abin da yake tafa da ni magana ce akan aure.
Eh
Yarinyar nan yar gidan kurkudu ke kurkudu ne ko wannan?
mu je dai.
To shi yarinyar nan ni na yi furin fuji ba duk yadda za a yi a ce ni ne na dawo na kasance an bani ita.
Eh
Da yawa jama'a sun bazamo yana taɓa.
kana ɗan taɓa ne? Au.
Jama'a sun burkito algaba ta malam, kowa so ake shi ya aure yarinyar nan.
Iko Allah.
To shi ne ce bari in zo gurinka cikin rahamar da Allah yi maka.
Eh.
Algaba ta malam, a yi ƙoƙari a nuna wa mutane mu masu kuɗi mu idaci da auren wannan yarinya. Wata rana na taɓa dawowa daga Lahadi Makodi a kasuwa, na ji wani malami ina magana wani littafi Kitabun Dumuji, shi maganar masu kuɗi yake yi littafin. To gwamma ka zo ka tara mutanen garin nan ka dinga musu wa'azin nan akan littafin nan don su gane matsayin mu.
To
Yarinyar nan a nan ita aka mai kuma ita.
kana ji na ai.
To alga ta malam.
Ai haka?
Eh to haka ne.
Ana ce ai haka.
To alga ta malam, ai ku ne malamai.
To kana ganin an yi haka kuma ya dace? Kana gani idan an yi haka ya dace?
Wato abin da yasa nake so alga ta malam, ku malamai kun san cikin hikima ku ɗauko wannan magana, ku ɗauko wancan sura, ku ɗauko wancan aya. To alga ta malam, a samu mutane a dinga nuna musu mu kimar mu. Shi wancan malami na da Makodi, na ji yana magana akan mu masu kuɗi a cikin littafin nan na Kitabun Dumuji.
To me yasa baka je wajensa ba?
A'a, ai kai ne namu.
To abin da nake so da kai ka gane, kana ji na? Ina so ka sa a ranka cewa ka san dai shi ita harka ta aure abu ne da Allah yake yankewa. Mu a iyakanmu na malamai za mu yi addu'a dai kawai.
To algafta malam, ku da kuke malamai, eh aka ce ku ne magada annabawa, za ku iya juya baki ya koma fari yadda kuke so.
Eh,
Algafta malam, ai sai eh
wato marƙabu, idan da malamai suna juyar da abubuwa irin yadda kai kake so a juyar ɗin, to da yanzu ita ma duniya an juyar da ita, da yanzu an kibe ta. Ai duk abin da za a ce malami ya bi son zuciya, wa iyazu billahi, wannan abu ba abu ne mai kyau ba.
gaskiya ne algafta malam.
Ba abu ne mai kyau ba.
Gaskiya ne algafta malam.
Wannan shine magana.
Ga dan wannan algafta malam.
To ai marƙabu ba a yi haka ba. Ai ba a yi haka ba. Wannan ya ishe ka kaje kai mu'amalar ka ni alhamdulillah, alhamdulillah.
Alheri ne maka algafta malam, ba wani abu ne saboda girman ka.
Eh a'a, ai ba na ki ba, shi alherin da wani abu baka zo da wannan abun ba, to da zan karɓa babu komai.
To na ji.
Amma yanzu da ka zo da wani abu shikenan.
Nace na ji dai. Naji nace. Naji, na ji, eh na ji.
Yawwa shine. Eh to shikenan, je ka.
Shikenan na ji.
Salamu alaikum.
Eh, alaikum salam.
Je ka tashi, ai ba ƙofar gidanka ba ne.
Ban gane ba.
To Maganan kenan, kin ji labarin an Alkudu ya tafi da kuɗin mu ko?
A ina gafarar za ta zo ta same mu? Ai in gafara ta zo ta same mu shikenan, sai dai shiriya.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-katana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-katana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya